Akwai wani matashi mai suna Yunusa Kakale Monde Bunza, yana da shafi a Facebook. Sai muka ga ya rubuta wata sanarwa da sunan 'yan kwamitin tafsiri na wannan masallaci cewa ana neman taimakon miliyan 1 saboda za a sa tafsiri a Kano da kewayenta, za a biya gidajen rediyo da gidajen talabijin. Ya rubuta wannan a cikin wannan goma ta ƙarshe ta wannan wata, goman ƙarshe. Ya rubuta wannan sanarwar, ya ba da akawun da sunansa cewa a tura masa kuɗin, shi zai biya a sa tafsiri. To kaga wannan babban ɗan damfara ne, kuma a cikin 'yan damfaran kuma wawa sakarai. Tafsirin da aka yi kwana 20 duk kana zaton ba a sa shi ba, sai yanzu wannan saura kwana 10 ya rage, sannan ka saka akawun ɗinka kana neman kuɗi, ka yi wa 'yan kwamiti ƙarya, ka yi mana ƙarya akan cewa su ba a baka kuɗi za ka biya gidajen rediyo. Kusan babu gidan rediyon da ba a sa a garin Kano dai, a iya sani na ba wani gidan rediyo da ba a sa tafsirin nan. Duk wani gidan rediyo tuntuni ana fara tafsirin aka fara sawa. To ban san kowace kanan bace, kowane gidan rediyon ne zai biya ba. Saboda haka muna sanar da 'yan uwa cewa wannan mutum macuci ne, dan 419 ne, dan damfara ne, so yake ya cuci jama'a su sa masa kuɗi saboda ya je ya yi shashancinsa da su. Saboda haka muna sanar da jama'a cewa wannan ba daga wajenmu yake ba. Mu taɓa rubuta wani abu a Facebook ba muna neman taimako na tafsiri. Yau shekara 11 ana tafsiri na a gurin nan, ba mu taɓa cewa a Facebook muna neman taimakon wani ba. Waɗanda suke taimakawa harkar addini suna nan, ba sa buƙatar ma sai an je ana roƙonsu a Facebook. Kusan suna nan ko da yaushe suna taimakawa. Kuma tun kafin azumi ya fara, kusan duk wanda za su taimaka sun kawo taimakonsu, an gama duk wani shiri da za a yi. Saboda haka wani yaro ba mu san shi ba, haka kawai ya rubuta sunansa da akawun ɗinsa ya ce wai yana neman taimako, wai mu muke neman taimako. Saboda haka wannan insha Allah kuma ana nan za a ɗauki matakin shari'a kansa, don ba za a bar irinsa ba. Ka duba lalacewa, an shigo goman ƙarshe da kowa yake son ya samu gafarar Ubangiji, kan wannan goma ta wuce ya zanto dukkan rahamar da take cikin wannan wata shi ya ƙare bai samu ba. Amma shi wannan tunanin yadda zai yi cuta yake a cikin goman ƙarshe, yadda zai cuci al'umma da sunan addini, da sunan Alƙur'ani, da sunan tafsiri. Babu shakka irin waɗannan su ne ɓata gari, wake ɗaya ɓata miya, wanda a dalilin su ma waɗansu masifin suke samun mu a irin waɗannan mutanen. A ce wata mai alfarma irin wannan, baka girmama alfarmar wannan watan ba, baka girmama azumin da al'umma suke yi don Allah ba, baka girmama Alƙur'ani ba, to yaushe kake tsammanin wannan za a samu tsoron Allah tare da shi? Yaushe kake tsammanin? Jiya mun yi maganar waɗanda suke zuwa gindin Ka'aba su yi sani, su yi sata, su yi yankan aljihu. Wannan me zai hana in ya je Ka'aba ba zai yankan aljihu ba? Saboda haka mun saka har hotonsa, mun sa har hotonsa akan shafi. Saboda haka duk wanda suke kusa da shi su sani cewa mugu ne, su yi a hankali, su yi kaffa kaffa da shi, don zai iya cutar su. Wanda duk zai cuci al'ummar musulmi da sunan addini haka ƙarara, to kuma babu wanda ba zai iya cuta ba. Allah ya mana maganin su.